Ruwa biyu, babi na 45. Bismillahirrahmanirrahim. Shafa bayan ta yake yi cikin kulawa, tare da jin kamar ya cire ciwon yamanna a jikin shi. Kallon shi momi ta yi sannan ta ce, cikin sati 3 fa, je da 'yar mutane ta koma duk ta bata hayyacinta. Ta faɗa tare da wurga mishi harara, kamar yadda yake ta shafa kwantaccen sajen shi. Cikin jin daɗi mara iyaka bai taɓa jin ɗauki da murna. Honey, babu cire shi da za a yi, ribar soyayya ce, don Allah ki yi haƙuri mu reni ɗanmu ko ƴarmu. Ba ki ga Sidira ba ne yadda ta koma a ba alfahari, ta haifa mana biyu kamar mu? Don Allah ka taimaka mana mu ma ki haifa mana biyu ko ɗaya mai albarka, daga nan ba za ki kuma haihuwa ba sai bayan dogon lokaci. Cikin gararar rayuwa da ciki ya yi mata kaf ɗaya take kallon shi kafin ta fashe da kuka tare da kai mishi duka tana cewa, sai da kai nasarar juya min komai, Sidira na cike da ita. Da alamun Sara ba ta san ma'anar aure ba, ba ta san haihuwa da renon cikin da yara duk ibada ce ba. Kai kallon shi take kamar wani abin daɗi, haka zaka zauna da miji babu haihuwa da shi? Ai zai gundura da kai, kuma akwai masu kwaɗayin Allah ya ba su haihuwa nan fa. Nema mata kujera ya yi tare da tafiya neman jirgin da za ta wuce Kano yau. Aka ce sai dai gobe da asuba, haka ya dawo suka bar airport ɗin, wani hotel da yake kusa da airport ɗin suka kama. Duk yadda wasu ya so su kwana ɗaki ɗaya ƙi ta yi, ta dawo ɗakin Sidira tana waya da mijinta. Sai lallaɓa shi take a wayar don ya susuce mata tare da bashi haƙuri za ta iso gobe insha Allah. Ɗago kai ta yi cikin tsare gida tana faɗin, a ɗakin uban wa zaki kwana? Ayya Sidira baby, zaki kira ka anjima. Kashe wayar ta yi baki ɗaya don ta lura sai ta ci uban Saratu za ta fahimci rayuwa. Allah sarki, yana tsaye a bakin ƙofar yana kiranta, wani irin bakin ciki ne ya jika Sidira. Lallai ya ashar ta yi, kutumar uba, a nan zaki kwana don kutumar uba, lallai ban taɓa sanin ke zunzururiyar jahila ba ce ba sai yau. Da yake baki da rabon ganin manzon Allah shine kika shigo ki shafa min tsinuwar mala'iku, don ubanki idan an barki da gindin ke zaki ci. Iye wallahi kin bani mamaki, mace wayayya a ido amma jahila a cikin ta. To me yake kai? Tun a US mommy take fama da ke. Kina cewa a cire cikin, dan Allah idan kin fasa cire cikin ke shege ce. Ya mutum yana bin ki kina wulaƙanta shi, tabbatacciya ki nuna mishi irin tarbiyyar da kuka gina rayuwarku. Domin ni dai tarbiyyar mijina na tashi a kai a yadda yake buƙata na ya gina ni. Shi yasa yake juya ni son ran shi. Kuka ta saka tare da zuba gwiwar ta kasa tana shashsheka. To ya zan yi da shi, bana son ya taba ni ne Sidira, wallahi amai nake ji idan ya zo kusa da ni. Murmushi dai sannan ta tuna kwanakin da ta samu cikin yan biyu ba ta ƙaunar wani turaren shi. Kuma ba ta da yadda ta iya, haka take amsar buƙatar shi. Saratu, ki daina nuna wa mutum ki kasawarki, wallahi idan kina nuna mishi ba za ki iya ba. Haka zai sanya shi shi ma neman mata a layi. Ni fa har cewa aka yi ba zan taɓa haihuwa ba, amma kullum sai na gaya mishi ni na san idan ba haka Allah ya halicce ni ba tabbas zan haihu. Kuma da kaina. Saratu, babu abin da ba za ki iya ba. Bambanci na da ke, na taso cikin wahala da gararar rayuwa. Kuma ke ma kin sani, me yasa ba za ki daure ki koyi halina ba? Me yasa ba za ki iya daurewa na lokaci kaɗan ba? Ki rage yawan ƙorafin nan, ba ki son cikin yana damun ki. Ki san yadda na hango soyayyar ki cikin idanuwan shi. Kin san ma'anar ƙauna da yake wa cikin? Wallahi da za ki ijiye wannan haukar idan ba sai kin ce min Sidira Amir ya zama bawa na, idan na ce mishi kar ka yi kaza ba za ka yi ba. Ƙaunar da yake miki na musamman ne, yana son ki, yana son cikin jikinki. Me yasa ba za ki fahimci irin ni'imar da Allah ya yi miki ba? Amma a kullum sai ki ce wai me yasa kullum ake maganar mata su gyara, me yasa maza ba za su gyara ba? Ajiyar zuciya kawai take saboda bata saba wannan hayaniyar ba. Amma kullum sai ta yi wa Saratu magana akan abin da take aikatawa, za ta iya karkatar da hankalin mijinta wani gurin. Murza kafar ta kawai take tana kallon Saratu. To me zan gaya miki akan falalar da Allah ya yi mana? Me zan gaya miki akan baiwar da Allah ya yi mana? Ƙarfi da yaji mun zame masu fatar jikinsu, maza irin su tsada suke da shi. Kafin ka same su sai ka yi da gaske. Domin irin su 'ya'yan masu kuɗi suke auren su, ba mu ƙauyawa ba. Har yau Sahiyan tana zawarci ta samu irin mijinki. Tunda baki jin abin da na gaya miki akan mijinki, zan ba shi shawara ya rabu da ke, ya auro Sahiya. Ita da ta yi zawarci za ta gaya miki wani irin rayuwa ta yi. Maza ba su da yawa, duk faɗar da za a yi za ki samu maza ake kashewa. Idan aka yi hatsari maza za su mutu. Kin san iya adadin mazan da suke mutuwa suna barin mata? Mazan karanci za su yi, gashi mun ɗauki ƙazamar rayuwa, ba mu san kishi, ga su ba mu iya faranta musu. Me yasa ba za ki gane girman ni'imar da Ubangiji ya yi miki ba? Wannan rikicin da yake akan cikin na ga dai kafin ki yi laulayi innar mu ta yi, kuma ni ma na yi. Ni na ma da ya zama bawa mijin da zai kula da ni a lokacin yana ɗan ƙarami sai mahaifiyar. Na rantse kika kuskura Amir ya fushi ya fita harkar ki to ta ƙare miki, domin zai gaji da Bikin ya watsar da ki, ya nemo wata macen da ta fi ki komai. Sai da ta yi masifar ta sannan kuma ta shiga nuna mata muhimmancin rayuwar aurensu da wannan lokacin, domin kuwa ta gaya mata matuƙar ta kwantar da hankalinta ya gurgure ta, insha Allah za ta tashi da ɗan kuzari. Wannan amon kuma za ta huta na goben yawon ma zai mata sauƙi. Dan ta fahimci yar uwar nata babu komai a cikin brain ɗin, duk babu komai ya fece. Shi ma mara mutunci tana kwanciya yana zara hannun shi a lallausar burodinta masu shegen taushi, gashi sun cika tam kamar wani balon. Tun da ya same ta sai da ya gurje ta kamar ba gobe, ita kuma da yake Allah ya ɗaura mata raki ta yi ta kuka, amma bata ce mishi komai ba. Waya suke da mijinta kamar za su cinye juna, ga wasu irin manyan maganar da take gaya mishi. Gabaki ɗaya ta zautar da shi, sai da ya ce mata, "Baby flower, kina gaya min abin da baki kusa balle na samu sauƙi, kar ki samun ciwon mara fa." Dariya ta yi sannan ta ce mishi, "Ai na san zaka sha magani ko wani abu, kar ka damu. Kawai mu ci gaba da hiranmu." Dariya yi sannan ya ci gaba da bata labarin yadda yake warta. Ta ce mishi, "Ai ina zaman lafiya na, aka kira mu tare da gaya min Allah ya yi maka rasuwa a hatsarin mota." Waye ya kira ki? Zaki iya gane muryar shi?" Ya tambaye ta a kagunce. "Dad, ban san shi ba kuma ba zan iya gane shi ba. Kawai ya gaya min abin da ba zan taɓa mantawa ba ne, amma tabbas na ji tashin hankali sosai." Shiru ya kamar baya tare da ita, ta yi maza ta ce mishi, "Ka sauka ne?" "A'a baby. Ina mamakin girman ƙiyayyar da mutanen nan suke min ne da yadda suke yunƙurin ganin bayan mu." Shiru tai kafin ta ce mishi, "Wannan ba abin mamaki ba ne, saboda na yi mamakin yadda aka iya kasadar kiran mu aka gaya mana, duk da katin mu ba ɗaya ba ce. Haka ya nuna min cewa suna ankare da komai, an shirya haka ne domin ka da ɗan uwanka. Da a ce yana kusa sai a makala mashi sharrin shi ya sa ka a yi maka haka. To alhamdulillah, an yi walƙiya mun fahimci komai. Babu wanda zai iya faraka mu yanzu. Insha Allah baby na." Abin ya bani tsoro, domin duk wanda kuke zaton mutanen nan sun wuce haka, kuma muna tare muna rayuwa da ku, amma kuma rayuwar mu kuke nema. Haka yi ta gaya mata abin da yake damun shi da wanda yake ba shi haushi da mamaki. Bai taɓa kawo mata abin da Nadira ta yi ba, asali ma shi matsalolin rayuwar gidansa yake faɗa. Kuma ba komai ya janyo haka ba sai dalilin ganin Nadira da ya yi a cikin mungun yanayi. Bai kyara Sidira ba sai ƙarfe 2 na dare, lokacin ya fahimci ba ta iya maida mishi da abin da yake faɗa. Har ya kashe wayar ta ci gaba da barcinta. Yaran kuma da Allah ya taimaka ana musu wanka aka ɗaura su akan wani gadon su suka shiga bacci. Washe gari ba su tashi da wuri ba sai ƙarfe 10, domin da suka yi sallah kuma suka yi sai 10 duk suka tashi. Ko ya kama kintsawa suna idarwa, Sidira tana taba ado cikin wata riga da zanin super knob. Ta yi kyau sosai. Gurin su mami ta shiga, tun daga bakin ƙofar take jiyo muryar yaranta. Shiga ɗakin sai tana mai riƙe hannun macen da take kuka, ta ce mata, "My queen, kukan nan bai isa haka ba. Mun kusan zuwa gurin dad fa, a bar kukan nan haka ko?" Zama ta yi tare da ɗaukar jaririyar ta saka mata nono a baki tana ba ta tare da murmushi. Ganin yadda ta kama tare da saka hannu bibi ya sa ta lakuce hancin yar wanda suka ɗauki ubansa sosai, sai dai gamayyar halittar da yake shirin bambanta su. Wato macen za ta yi kalar caramel, ba za ta yi haske sosai ba, fatarsa zai zama kamar 'yan Latin Amurka, kamar irin mutanen Ethiopia da wajen Sudan da Niger. Haka fatarta zai zama. Namijin kuma kalar uban shi ne, yanayin shi kai momi ta kalla ta ce kamar yadda ta reni baban shi haka shi ma yaron yake. Tana masifar son yaron domin ji take kamar yanzu ta fara samun jikoki. Wani irin son yaron take don ji take za ta iya sadaukar da zuciyarta da komi nata akan yaron. Kallon kutifis ɗin ta yi cikin natsuwa yana jin wani irin yanayi na kuma ruruwar mishi. Gyara shafa fuskar ta yi domin yadda take barci a wahale, hannun shi ya kai saman gabanta yana neman gangarawa kasan cinyoyarta. Bude ido ta yi a gaji, jiya haka ya hana ta barci, da asuba suna idar da sallah ya kuma komawa na biyu. Yanzu da ta samu za ta huta ya ce bai iya ji ba. Rage shi ta yi gam saboda ba ta da ƙarfin magana ko hana shi, dukiyar fulaninta yake murza yana kuma tsotsar su. Kamar yaron da ya shekara bai samu nonon uwar shi ba. Kan shi kai wuyarta yana wata irin kiss wanda ya sanya numfashinta ya fara barin jikinta, wani fitanannen sha'awa ya motsa mata. Cikin ƙarfin hali ta kuma damƙe shi kan shi ya kawo ƙirjinta ya je yadda zuciyarta yake bugawa. Sake ci gaba yi da murzata, bai bar ta ba sai da ya ji shi cikin jikinta, wani irin ɗumi mai mungun daɗi yana ratsa ran shi. Gabaki ɗaya ya tsayar mata da komi, sai da ya ji ya kuma cika mata mara da madarar shi mai mungun zafi sannan ya kankame ta. Yana ajiyar zuciya, yarinyar ta haɗu iya haɗuwa, idan zai kwanta da ita sau 10 baya taɓa jin ta gundure shi. Gashi tana da tsafta, duk inda yake ajiye ƙarni da wani gyara shi take. Kullum baka raba ta da turare masu sanyi da take amfani da su. Duniyar daɗin shi ko bai da abin cewa, domin idan zai shekara yana gaya wa mutane yadda take babu mai yarda.
Duniyar shi mai ɗauke da abubuwan buƙatar shi, yana masifar ƙaunar sa fiye da komai. Ko dan shi ya fara koya mata komai mai oho, amma yana jin ta kamar yadda ba ta tsammanin ƙaunar ta yake har cikin jinin jikin shi. Tashi ya zuwa ban ɗaki ya haɗa musu ruwan wanka, sannan ya juya zuwa ɗakin ya zo ya ɗauke ta. Sannan suka fita. Duk yadda ya so ya taimaka mata ki ta yi, ƙarshe sai da ya saka mata da dabara da hikima. Sai gashi ta bashi haɗin kai yi mata wanka sosai, sannan ya bar ta shi ma yi nashi. Bayan ya gama ya fito da ita suka dawo ɗaki, duk ta yi laushi sai zara ido take. Kaya ya taimaka mata ta saka da mai da shafa, tana gama ya riko ta har gurin su Momi. Tunda ta shigo ta kwanta a jikin Sidira, murmushi ta yi tana kallon yadda take limshe idanuwanta. Sai ka rantse duka aka mata, gashi ta kasa magana. Shi kanshi sai da ya yarda laulayi ya so ya Saratu. Haka suka karya, ita koko kallon abincin ba ta yi ba, da ya tambaye ta me take so ta ce burger, babu shiri ya nemo mata. Suna zaman jiran tashin jirgin sa ta hango wata yarinya tana cin popcorn, nan ta kalle shi, tashi yayi zuwa supermarket da yake cikin airport din ya saya mata. Yana kawowa ta fara ci, ganin shi ma ya cinye ya kuma tashi ya nemo mata ruwa da kuma meat pie. Ya dawo, haka suka gama zama kafin jirgin su ya taso, inda suka nufo Kano. Bayan sun sauka ne ya kira Alim ya gaya mishi sun iso. Tunda ya gano abin da Nadar take aikata ya shiga bibiyar ta da duk abin da take yi duk akan idanuwan shi. Yana ganin ta lokacin da ta fita ta bar gidan da dare, ya kuma bi ta ya ga gurin Alhaji Abubakar, tana dawowa ya zuba mata ido ta mota. Don haka abin da ya shirya a zuciyar shi Allah kaɗai ya sani. Yana kasuwa suka iso. Barin Nasiru ya a kasuwa ya dawo, bai bi ta kan matar shi da yaran shi ba, ya riko hannun dan uwan shi suka nufi asibiti. Tunda suka shiga ya sa a yi mishi duk wani test, ana ɗiban jinin shi ya juya tare da riko hannun shi suka fito, yayyayi ya gaya mishi yaƙi. Yana dawowa ya dame su a falon, Momi ta kai hannu za ta taɓa mishi yaran shi, ya daka mata tsawa, "Kar ki fara, fice min daga cikin gidan." Da sauri Sidra ta kalle shi za ta yi magana, ya ce mata, "Na yi da ke ne?" A tsorace ta ce mishi, "A'a dad." "Zo ki fita kafin da baki mamaki." Ba musu ta saka kai ta fice daga cikin gidan, tana jin ciwon abin da Alim ya yi mata. Hango Amil da Saratu ya kuma bata mamaki, dan ta gan shi sakale da ita tana ta wani narke mishi a jiki. Da wani mungun gudu ta buge shi tare da tura Saratu. "Ni za ka yi wa bariki? Ka ɗauko min karuwa a gidana? Sake karuwar nan kafin na ci ubanta." Mata ta ce ni kake gaya wa matar ka ce? An gaya miki sai me? Zan nuna maka sai me kuma. Da gudu ta ɗauko wani ƙarfe za ta buga Saratu. Gida mai lamba 30 GRA kusa da ma'aikatan gidajen da raya birane, bayan gidan gonar tsohon gwamna. Faɗuwa ƙarfen yayi a hannunta. Tana kallon Alim, iya gidan Alhaji Abubakar kawai ya karanto mata, bai faɗi wani abu ba. Kawai jikinta ya shiga rawa, ta yar da ƙarfen ta shiga ɗaki da gudu tare da fashewa da kuka. Kallon shi Amil yana neman ƙarin bayani, amma ya ƙi kula shi. Haka suka ci gaba da abubuwan da ke gabansa, ita kuma Sidira tana can ana mata gashi. Jarirai kuwa Hajiya Uwa ta yi musu wanka sosai tare da musu addu'a da na neman kariya, don cewa iyayen yaran suna da maƙiya sa take kaffa kaffa da su. Hajiya wacce ba ta magana ta shiga ɗakin ta yi ta bincike har ta samu wani cokalin azurfa da kofin su guda biyu. Tana zuwa ta miƙa wa Ummi ta ba 'ya'yan jikanta. Wannan abin da ta yi ya fusata zukatan mutane da yawa wanda suka sha rantsar sai sun nuna musu iyakarsu. Iya Hindatu da take da bakin cikin abin ne ya sa ta kasa ɓoye ranta sai da ta yi magana, amma haka bai sauya komai ba. Washe gari haka gidan ya cika da mutane. Alim bai samu ganin matar shi da yaran shi ba, ya koma asibitin ya amshi sakamakon gwajin da aka yi. Ganin abin da yake ciki sa shi sake ajiyar zuciya cikin farin ciki, sannan ya nufi gidan. Ina zuwa ya samu babu mutane a falon daga Sidra sai Momi da Saratu. Yana zama Alim na shigowa, nan ita ma Nadar ta biyo shi, aka yi ta faɗa. A wannan rikicin ne ba a san wanda ya ba wa jaririn Sidra abu ba, ya shiga aman jini da kumfa. Tunda ya same ta. Wani irin bushewa Sidra ta yi lokacin da Hajiya ta fusgo cokalin azurfa ta tura bakin yaron na wasu daƙiƙai. Ta zaro yayi baki wuluk. Cikin firgitar magana na dole ta ce, "Man gyaɗa." Da sauri duk suka shiga kicin ɗin aka ɗauko tare da buɗe bakin namijin aka zuba mishi sosai. Sai ga amai, macen ma haka, sannan aka kuma fita da su zuwa asibiti. Zunzurutun bakin cikin rufe Nadira da duka Amina yi tare da ƙwallo da ita zuwa waje. Da girmomi ta ƙwace ta sakamakon kifa mishi mari da ta yi, sannan ta riko hannunta zuwa cikin gidanta. Sidira da take manne da bango ko taɓa ta Saratu ta yi, suka ga ta zube ƙasa, jini na zuba sosai. Dole aka kira Amil ya zo ya fita da ita, don Ummi da Alim sun tafi da yaran, shi kuma da Saratu suka tafi da ita asibitin da aka kai yaran. Tunda suka shiga da yaran, Amil yake waya da mataimakin kwamishina, sun jima sosai suna magana kafin suka yi sallama. Ana zuwa gidan ba tare da cewa komai ba aka kwashe su baki ɗaya zuwa ofis ɗin 'yan sanda.
Ba a kuma ijiye su inda za a same su ba, don haka gidan ya rage Hajiya da yara. Bayan awa 2 likitar da ta amshi yaran ta fito cikin murmushi da nasara ta ce musu, alhamdulillah, yaran suna cikin ƙoshin lafiya, sai dai zuwa nan da awa 1 za su buƙaci mahaifiyarsu. Haɗa hannun shi duka biyu yayi tare da kallon matar ya ce mata, nagode, Sidra ma tana can kwance, inji Saratu. Da sarfa ya wuce inda aka nuna mishi tana barci, zama yi sannan ya kuma kama hannunta ya saka a gefen fuskar shi. Yana kallon yadda take barci, ya shafa fuskar ta a hankali yana faɗin, uwar ƴaƴana, ga su can suna jiran ki, muna jiran ki, karki tafi ki bar mu. We need you. Haka ya ta surutu tare da faɗar mata maganganu masu daɗi da taushi. Haka ya zauna a jikinta, sallah ne ke fitta shi. A hankali yake tafiya cikin shi a mace, yana nazarin halin da matar shi take ciki. Ya shiga ɗakin tare da zama yana kallon ta, bai kuma binta kan yaran shi ba. Damuwar shi matar shi. Haka suka kwana sai goshin asuba ta sauke ajiyar zuciya tare da buɗe ido tana zarewa. Tashi ya rungume ta, ta fashe da kuka. Yara na ina suke? Ina haka kai min su? Don Allah kar ka ce min yara na sun sani. Matsa kanta ya ƙirjin shi tare da shafa bayan ta cikin girmamawa, domin a yanzu babu abin da Sidra za ta kuma ziddawa kwalla. Yayi alwashin zai tsaya mata ko ina. A hankali yake kwam ɗinta har ta yi shiru, sannan ya ce mata, yaran mu suna nan lafiya, saura ke mama. Saukowa ta yi, wani jiri ya kwashe ta ta koma jikin shi. Murmushi yayi sannan ya ce mata, baby love, bana son rigima, kenan zaki zama yar baby ne? Bata ce mishi komai ba, ya shiga ban ɗaki ya haɗa mata ruwan wanka. Sannan ya zo ya riƙe ta har ban ɗakin, shi ya taimaka mata ta yi wanka, sannan ya taimaka mata ta fito daga wankar ta shirya tsaf. Sannan ya dawo da ita bakin gado ta zauna, amma ba ta daina zubta kwalla ba. Sai da ya fita ya karɓo mata abin da za ta ci a gurin su momi, dan ya ƙi kowa ya zauna a gurin ta sai shi. Ƙarfe 10 aka zo suka tafi da ita inda yaran suke. Wani abin tausayi, tana zuwa ta kwashi yaran duka biyu ta rungume su, tana wani irin kuka da yake fitowa daga ƙasan zuciyarta. Tana kuka iyakacin ƙarfinta, ga ɗimbin soyayyar yaranta da suke ɗawainiya da ruhinta. Ta kasa cewa komai sai kuka. Amsar macen yayi, ya ciro nono ta sakawa namijin a bakin, ya amsa da sauri yana kallon idanuwanta. Hawaye ne ya sauko ya zuba mishi a goshinsa, ya kuma lumshe idanuwan shi yana jin ɗumin uwar shi. Saka hannun shi a saman nonon kamar ya riƙe ta, kuma manna shi sosai a kirjinta, tana jin wani nutsuwa na zuwar mata. Kallon juna suka yi da Alim. Don Allah rayuwar yarana, idan ni ba za ka taimaka min ba, momi ta tafi da su yi zai fi min sauƙi da a ce wasu ne suka kashe min su, zuciyata ba za ta ɗauka ba. Don Allah ka amince ta tafi da su, haka zai fiye min kwanciyar hankali sama da a kashe min su. Zuwa ya haɗa ta da su ya rungume yana faɗin, na kusan gama aikin gabana, za mu koma can da zama, ke ta haifa min kyawawan yara masu kyau irin ki, insha Allah za mu yi nesa da kowa, daga mu sai yaran mu. Momi ma za ce za ta zauna a gurin Amin ne, ni kuma zan je na zauna da abubuwan mu da suke a can. Babu wanda zai kuma cutar mana da yaran mu insha Allah, kin ji. Gida kai nake kawai saboda babu abin da zan iya cewa mijina dan ya gama mun komai a duniya. Kwanan mu 2 a cikin asibitin aka sallame mu tare da ba mu karin nurse da za ta zauna da mu. Tun da aka kwashi su yayi Hindatu, Alim ya ki magana, an yi an yi ya cewa komai. Mami ma har fushi ta ya ki magana. Ɗakin shi na bishi domin tun jiya aka yi raɗin sunan yara Ma'aruf da Hauwa, sai aka saka musu Anin da Anan, sunan da sai da ya gama shan kamshin sa ya gaya mana, wai dan na mishi magana akan halin da ya jefa mutane a ciki, kowa ya damu da yadda ya ki magana, shine yake fushi da ni, ni kuma ba zan iya ɗaukar nauyin fushin da ba kawai na bi shi ɗakin shi. Kau da kai yayi haura kan gadon shi, ina wasa da sajen fuskar shi, rungumo ne yayi yana faɗin, fitinanniya, kin san yadda zaki dawo da ni. Hannun shi ya tura cikin riga na tare da kaɗa dukiyar fulani na da suka cika tam, tare da ɗaga rigar ya shiga lasar bakin na shanun. A hankali na ji bawan Allah yana janyo min ruwan nono, da sauri na ture shi daga abin da yake yi na harare shi. Hannun shi ya kai fara yawo da shi a jikina. Ai na san wannan zuwan ba ta tashin ƙashin kanki ba ne, to kafin a yi min nasihar bari na more rayuwa na. Idan ya so a gaya min saƙon da ke tafa da ke, idan ya yi min na ce to, idan bai min ba. Gyaɗa mishi kai ne, ina jin shi yana matse ni tare da raba ni da kayana. A raina ce, malam, duk jarabar ka dole ka bar ni tunda ba ni da sabis. Gabaki ɗaya ya susuce min domin rasa inda zai cusa rayuwar shi yayi. Ina yi yana goga min kanshi a wuyana. Yar gargar sararsa da take fuskar shi sai mun tsini na suke yi. Wani shegen jaraba ce ta ciyo ni, ban san lokacin da na shiga biye mishi ba, ina goga mishi ƙirji na gabaki ɗaya shi ma ya rikice min. Miƙewa ya tare da rawar jiki ya ciro min penis ɗin shi ya ɗaura tsakiyar ƙirji na, matsewa yayi yana goga min a hankali. Gashi ɗan erot yana ɗigo da shi sai wajen yayi wait, a hankali yake motsawa tare da lumshe idanuwan shi. Sun jima a haka kafin ta rigo abar ta shiga lasar shi, tunda ba ta da ƙarfin da za ta biya mishi buƙata.
Sai gashi da hikima da dabara ta samu ya sauka, sannan suka runguma juna. Dat ana kin ga zo mu je na miki wanka, dan na fahimci rashin wanka. Duk yadda ta so ya saurari ta yaƙi, asali ma tana kawo mishi zancen zai kauce fir ya kisa yi magana. Tunda ta fahimci haka ta saka kayanta ta fice cikin fushi da bacin rai, bai hana ya biyo ta ba har waje. Sai da ya ga shigar ta cikin gida sannan ya juya abin shi. Ya faɗa saboda rashin adalci ya mishi laifukan a ce ya yi haƙuri bayan yunƙurin kashe mishi yara da suka yi. Yanzu a ce ya yi haƙuri bayan sun kashe mahaifinsu da kuma Gali, wallahi sai ya bi haƙƙin jininsu da ba za su ci banza ba. A cikin kwana 4 da suka zauna a ofis ɗin 'yan sanda, wallahi sun yi da na sani mara amfani, domin da aka shiga dukarsu akan gaya musu laifinsu sai da suka gigice, domin sun yi abin ba su taɓa tsammanin zai dawo haka ba. Sai gashi ya fito, don haka da suka amince da laifinsu bai hana 'yan sandan cin ubansa ba. Sosai suke dukarsu domin sun ce abin ya ba su mamaki yadda suka shirya mugayen ayyuka, don haka su ji a jikinsu. Da shi inda suke a wulakance a nan suke fitsari da bayan gari, ga sauro ga ɓeraye cizon su suke na bala'i. Wasu ƙwarin ma bai san su ba, haka jikinsa yi kamar ƙarzuwa. Zunzurutun wasu irin ƙuraje suna sosa zai fashe, sai dai kaga tsutsa yana fitowa daga cikin ciwon. Abin da ya gigita su kenan, suka kusan zarcewa tare da tsinewa juna suna ban kaɗai abubuwan da suka aikata. Nan wata ofisa mai suna Ladidi Bala ta ɗauki kulki ta yi ta dukar su tana zagin su, haka ta yi musu dukar shan gishiri sannan ta fita abinta. Washe gari yana kallon lokacin da take fita bayan fitar Amir kasuwa, ya gaji da ɓoye mishi gaskiyar al'amarin. Da haka ya nufi kasuwa ya kira shi, yana shiga ya zauna, sannan ya wuce ofis ɗin Alhaji Ahmed ya ɗauke su, bai ce musu komai ba sa Amin ne ya ce dalla ka ɗauko mu zaka mana shiru. Bai ce musu komai ba zai sake magana, Alhaji Ahmad ya ce mishi yana da hujja. Shiru suka yi har unguwar Alhaji Abubakar ta baya tsayar da motar sannan ya bata tare da masa bayanin yadda za su haura. Sai da Alhaji Ahmad ya cire babbar rigar sannan suka taimaka mishi ya haura. Suna shiga cikin gidan sai da ya bincika musu ɗakin da suke sannan ya ce musu don Allah ku yarda da kaddara mai kyau ko mara kyau, ku yarda da duk abin da kuka gani, na yi haka ne domin warware muku duhu. Alhaji Abubakar ya jima yana ha'intar mu, amma Allah ya kawo ƙarshen al'amarin. Babu musu suka bi bayan shi har inda Nadira take saman Alhaji Abubakar suna ihu tare da sambatu. Juyawa Amir ya zai shiga gidan, Alhaji Ahmad ya riƙe hannun shi yayi tare da girgiza kai. A hankali suka haura katangar suka sauka. Alhaji Ahmad kamar zai faɗi da ƙyar suka shiga mota. Abinda Ma'aruf ya gani kenan, babu wanda ya yi magana. Dafa ƙirjin shi Amir yayi suna tafiya ya shiga tare. Tare da Amai asibiti aka wuce da shi. Kallon Alim yayi sannan ya ce mishi kai ni gurin Saratu. Duk yadda ya so fir ya kafe haka ya wuce da shi gida. Tunda suka sauke baban Nadira a gida ya ce ka sake ta kaji. A'a abba, ba zan sake ta ba, ka yi haƙuri. Idan har ka ɗauke ni Ma'aruf ka sake ta. Kallon baban Nadira yayi idanuwan shi na kawo ƙwalla ya ce to na sake ta saki ɗaya. Daga haka ya juyar da kanshi. Tunda suka bar gidan yake kuka kamar ƙaramin yaro har suka isa gida ya ce twins bros, ka san me yasa Nadira ta yi haka? Saboda ni ma ban san yawan yawan yan matan da na kwanta da su ba, su ma kuma 'ya'yan wasu ne, iyayen wasu ne, matan wasu ne. Yadda nake jin zafi ba sai sun fi ni jin zafi ba. Wallahi haƙƙin Allah ne ya kama ni ya haɗa ni da mazinaciya 'yar uwana. Na yi a rayuwata na kuma lalata su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, abin da ke cikin sararin Ubangiji kar ka kama shi da laifina. Alhamdulillahi Allah na gode maka. Kuka yake sosai har suka isa gidan. Yana shiga falon momi ya zube akan cinyar Saratu. Kallon Sidira sai ta gyaɗa mata kai, a hankali take shafa kanshi. Yana kuka sosai kamar ba namiji ba. Shigowar Janan da gudu ta faɗa kanshi tana cewa abba. Dago kai yayi kalle ta tare da jin wani tausayin yarinya. Kamar ta da Alhaji Abubakar ya fito sosai. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.